سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Girma Right Honorable Speaker Gwale Local Government, da girma Sakatare Alhaji Sabo Gwale Local Government Secretary, da girma Honorable Alhaji Abba Lami, da girma SSA Religious kuma Chairman na ƙungiyar Kantin Kwari Alhaji Sharif na Malam, da girma Honorable SA Environment na mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Hafiz Rabiu, mai girma Hajiya Binta Speaking, former SA Research and Documentation to the government. Wato ita Hajiya kowa ya zo sai ya yabe ta, kowa ya zo sai ya faɗi tarihi, kowa ya zo sai ya ce wani abu, kowa ya zo kafin ka wuce ya kamata ni ma in ce Hajiya Binta Speaking, kin shuka alkhairi, kin faɗa alkhairi, kin ɗora matasa akan alkhairi, kuma kin yi gwagwarmaya a cikin matasa na ƙaramar hukumar Gwale da faɗin jihar Kano da baki ɗaya. Duk wannan abubuwan da ake faɗa, tsarkin zuciya ne da kike da shi, shi ne yake ta binki har zuwa yanzu, kuma kin yi abin tsakaninki da Allah, kuma kin taimaki matasan ƙaramar hukuma. Wanda hakika da lokaci da mun faɗi tarihi da gwagwarmayar da kika yi lokacin gwamna Kwankwaso yana gwamnati, tun kafin ma ya samu gwamnati ana Kwankwaso dawo dawo, wanda sai da kika ga zama kallabi tsakanin rawuna. Kuma a wannan lokaci ni na san irin gwagwarmayar da aka yi da ke, inda ma ba a iya yin magana ana iya tura ki ki magana, inda ma ba a iya yin rubutu ana iya tura ki ki yi rubutu. Kin bar jihar Kano, kin je kin ƙwato wa jihar Kano 'yanci iri daban-daban. Da lokaci da na faɗi wasu abubuwa guda uku rak, wanda kowa idan ya ganki sai ya riƙa sara miki, sai ya riƙa jinjina miki a matsayin ki na mace. Wanda na san yadda kike gwagwarmaya da yadda ita kanta gwamnati take takama da ke, take kuma ji da ke a wannan lokaci. Muna miki fata alkhairi, muna kuma yi miki addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya gaci da ke. A mai girma Honorable SSA yaron gwamna Alhaji Mansur Galadanci, shi ma ya zo wannan guri, kuma na ji wani yana faɗa wata magana a nan, amma bari in ja baki na in sa zik, kada a ce daga baki na aka fara ji. Mai girma Honorables SSR da SR da suka zo wannan guri, na gango Honorable Gambala Gambala Gamba Galadanci, Honorable Aliyu Kwankwaso.
Dan amanar gwamna, Honorable Gamba Galadanci.
Dan Ayaga, wanda shi ka taɓa mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abubakar Yusuf, wato sai dai Ayaga. So da sauran wanda ban iya faɗan sunansu ba, wasu suna nan, wasu sun fita. Masu girma leaders na ƙungiyar Gwansu, wato shugabanni da sauran ƙungiyoyi da suke wannan guri, akwai yan uwa yan gwagwarmaya, akwai Honorable Umar Fere, Center Officer na hukumar alhazai na ƙaramar hukumar Gwale, shi ma yana wannan guri. Akwai yan uwana malamai na irin su Azzakumullah da Hassan da Usaini da suke wannan guri. Wayayyun mutane ne wanda suke yi wa wannan tsari addu'a, kuma ya kamata a kama sunansu, ga irin su Alai Tura da nan, su Hassan da Usaini na mai rigar fata, su Azzakumullah da suke wannan guri, wanda na san da yawan mutane sun san waye Azzakumullah gurin addu'a, kuma ya yi wa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano addu'a ta ban mamaki, wanda a wannan lokaci idan muka zo sai mun ce, "Azzakumullah, wannan harkar fa ta sa mu cikin ruɗu." Sai ya ce, "Ku je ku kwantar da hankalin ku, in dai abin da muka yi ne da iyayenmu suka gaya mana, kuma muka zauna muka yi, wannan adadin ya kai, kuma mun yi yaƙini mun tabbatar da wannan adadin." Ya ce wannan bai ka abu sai Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan jihar Kano, kuma babu abin da zai taɓa shi. Gashi muna kallo, gashi muna gani wannan abu, wannan baiwa ce da Allah ya yi musu.
Muna gode muku ƙwarai da gaske, malaman da suke wannan guri da baki ɗayan ku. A nan ake so a gode wa 'yan gwagwarmaya da dukkanin su wannan beneficiaries da suka zo wannan guri. Ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan social media, ban manta da ku ba. A gurguje, shi sa na tsawaita da kama sunaye, ni ma ba tsawaitawa zan yi da jawabi ba. Na farko, Honorable Alhaji Abba Ɗanlami Alasan. Mutane kan fi mamaki, wannan ba shi ne abu na farko ba, ba shi ne abu na biyu ba, ba kuma shi ne na ƙarshe da ya taɓa yi ba kuma yake yi. Ina jinjina maka ƙwarai da gaske, kuma ina yaba maka, kuma ina yi maka addu'a a madadin Gwale Local Government Council, a madadin mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Nasa ne kai, na hannun dama nasa ne kai, masoyinsa ne kai. Mun san irin abubuwan da kake yi mai girma gwamnan jihar Kano. Kuma ni a ƙaramar hukumar Gwale yau zan faɗi wani abu guda ɗaya. Na daɗe ban ga mutum mai haƙuri dan nan gurin ba wanda zai karyata ni.
Gaskiya ne, mai haƙuri yakan dafa dutse.
Siyasa, ɗan siyasa wanda yake da haƙuri, wallahi irin ka ba. Saboda haka ina mai tabbatar ma haƙurinka zai kai ka inda ba ka tsammani. Haƙurinka, mutane za su kalle ka, wanda ne ma fata alkhairi ma, wanda zai faɗi wata magana ma, duk ma mutum za ka faɗa ka faɗa, amma kai tsakaninka da Allah ka san me kai, ka san me haƙuri ya kai ka. Wannan ne nake so da amfani da wannan dama a towar mu ma haƙuri ne da biyayya da bi da sadaukarwa har ta kawo zuwa kan wannan lokacin da ke ganin Ciyaman Mojo a yau shi ne ciyaman ɗin ƙaramar hukuma. Saboda haka ina mai tabbatar maka wannan haƙurin da kai, ina kira ga matasa, musamman matasan ku yi koyi da Abba Ɗanlami Alhassan wurin yin haƙuri, wurin dattaku, wurin jajircewa, wurin hana kai a sadaukar a ba wani. Wannan abu duk duniya kuma ta sani, ma mutum bai sani bai, mun sake faɗa a fili, duniya ma ta sani yadda kake ƙoƙari, yadda kake haƙuri. Saboda nan ba gurin faɗa wasu abubuwa ba ne ba wanda suke confidential ne, bai kamata mu faɗe su ba. Amma dai na san idan a cikin abin da aka yi maka, idan wani ne aka yi masa guda ɗaya, na ji da tuni ya samu paralyze. Dan na mai tabbatar maka ba kowa ne zai iya ɗauke tension ɗin da ka ɗauka ba. Ina mai tabbatar maka da cewar Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, ɗan halak. Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, ya san halarci, karimi ne, ɗan karimi, kuma ina mai tabbatar maka zai maka halarci. A nan nake so na yi amfani da wannan dama da sake gode maka da gode wa dukkanin ɗan kwamitin da suka yi ƙoƙarin shirya maka wannan abu domin a taimakon ƙaramar hukumar Gwale mazaɓu 10, musamman ƙungiyar Gwansu, musamman ƙungiyoyin da suka tsaya suka fito da dabaru, suka fito suka ba da shawarwari yadda za a ɗebi yara gurin aiwatar da ainihin koyar da kwamfuta domin ba da wannan training na kwamfuta. Wannan mai gabatarwa ya faɗa, wasu daga cikin da yawa sun yi bayani akan yadda kwamfuta yau ta zama da yadda za a dinga yin jarabawa ta WAEC da NECO, wacce idan a baya za ka ga cewar yara sama da 20,000 suna iya yin jarabawa ta WAEC da NECO a ƙaramar hukumar Gwale. So kuma yanzu sai aka juya aka ce sai da kwamfuta, ita WAEC da NECO ɗin ma. So albishirin ku nake so in gaya muku cewa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, daga sanda aka fara wannan dambarwa, na sani cewar a cikin budget ɗin 2026, mai girma gwamnan jihar Kano already ya sa makarantu a cikin budget ɗin da kowace makaranta an earmarking ɗin computers ɗin da za a siya wa wannan makarantun domin WAEC da NECO. Saboda haka in Allah ya yarda, da mai girma gwamnan jihar Kano a dab yake da sahalewa wurin siyawa wayannan makarantu namu da suke WAEC da NECO, wurin tabbatuwar cewar yaranmu sun yi jarabawa cikin aminci, kuma da yawan su sun iya kwamfuta kamar yadda aka faɗa, wasu kuma yanzu za su koya. Saboda haka cikin yardar Allah yaranmu za su yi WAEC da NECO, kuma za su ci WAEC da NECO su yi wannan kwamfuta sun da mai girma gwamnan jihar Kano zai sa halewa ƙananan hukumomi da za su sa, ko shi kuma direct daga Ministry of Education, domin a tabbatar da cewa kowace makaranta an sa mata wannan computers. Saboda haka ina gode muku ƙwarai da gaske da yadda aka yi tunani wurin Ɗiban yara kuma Allah ya yarda, da yardar Allah da amincewarsa, za mu ci gaba da mu ma ba mu ba da tamu gudunmuwar domin yara su ci gaba da koyar kwamfuta, domin wannan abu su same shi cikin sauƙi wurin zana WAEC da NECO. A nan nake so na yi amfani da wannan dama da sake gode wa MD Kasko. MD Kasko, yadda kake ta ƙoƙari wurin tiritiri da al'ummarmu, muna gani. Mun zo mun ga yadda ka gyara makarantu, mun ga yadda kake taimakawa matasa, mun ga yadda kake taimakawa mutane. A wannan abin, gaskiyar magana, ba abin da za mu yi maka sai dai mu gode maka da maka addu'a. A ɓangaren ka haka muke buƙata, ba wai kawai ka ɗauka cewar chairman local government shi zai ɗauke maka ba. A local government ɗin gwamnati, wancan yana yi, wannan yana yi, kai ma kana yi, kowa yana yi tsakaninsa da Allah daidai gwargwadon ikonsa, sai ka ga an samu ko ina abu ya wadata. An san Allah shi ne yake wadata kowa, shi ne yake azurta kowa. Amma dai wani da ka ɗaga kafa ya tafi, shi kenan, ya taka ya tafi. So cikin yardar Allah muna da ƙarfafa maka gwiwa yadda kake tara matasa daga chapter zuwa mazaɓarka. Kai ma Allah ya Ubangiji ya taimake ka, ka ci gaba da taimakawa mutane a da dukkanin abubuwan da ya kamata yi. Daga ƙarshe, na ji Honorable Alhaji Abba Ɗanlami ya yi magana akan zaɓe. Ba na jin idan akwai cikakken mutum mai ƙwaƙwalwa wanda ya san me ya kamata, wanda ya san me Abba Kabir Yusuf yake yi a jihar Kano, zai je zaɓi wani ba Abba Kabir Yusuf ba. Ina da yaƙinin haka. Shi sa idan aka ce 'yan dangwale, sai ta 'yan dangwalen sun ga abin da mai girma gwamnan jihar Kano ya yi wa jihar Kano. Saboda haka muna mai tabbatar muku da cewar Injiniya Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, falle biyu ce da yardar Allah zai zo ya ci zaɓensa a jihar Kano. Already can Kano, sai dai ka jira wani abu da yardar Allah. Saboda haka muna kira ga mata da matasa da dukkanin mutanen da mai girma gwamnan jihar Kano yake sahalewa, saboda a yau mai girma gwamna ya sahale sama da mutum 1,161 a ƙaramar hukumar Gwale, wanda mu ne wanda ya ce mu ɗauke su aiki, wanda duk duniya kowa ya ga yadda yake kiran Government House a zo a bada offer, duniya tana gani. A ƙaramar hukumar Gwale, mutanen da suke neman aiki, mai girma gwamnan jihar Kano ya sahale ake ɗiban su aiki a iya Gwale Local Government. Nake gaya muku, local government ɗaya an ɗibi mutum 1,161, 'yan masu NCE wanda yanzu sun sake yin jarabawa, jarabawa tasu is around the corner ta fito su gani mai da suka ci. Saboda haka babu abin da za mu iya yi sai dai mu masa addu'a, mu sake karkaɓe ƙuri'a mu domin tabbatar da shi a 2027. Saboda haka muna mai tabbatar muku a harkar lafiya, mai girma gwamnan jihar Kano yana yin iyayensa wurin ɗiban matasa, musamman cleaners, musamman a ma'aikata wanda suka karanta J2 dentals.